To an bayyana cewa ɗan wasan gaba na Faransa wato Kylian Mbappe ya shaidawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG aniyarsa ta barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan wasan mai shekara 25 kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarshen wannan kakar, kuma na ta yaɗa jita-jitar cewa la'alla ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zai koma da taka leda. To sai dai an bayyana cewa sanin makomarsa kan zai tafi ko ba zai tafi ba ya zama wa ƙungiyar ta PSG ƙarfin kafa a wannan kakar. A baya sai da aka cire ɗan wasan wato Kylian Mbappe daga tawagar farko ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kuma aka ajiye shi ba je wasannin share fagen kaka da shi ba wanda suka buga a yankin Asiya. Daga baya aka cimma yarjejeniya saboda kada ƙungiyar ta yi asara lokacin da zai tafi, kuma har yanzu babu wanda zai faɗa maka shar'in da aka sanya a tafiyar tashi. Dan wasan gaban yana da damar tsawaita zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da shekara guda, shi yasa aka riƙa hasashen cinikinsa zai kasance ko dai sai an biya shi kuɗaɗen tsarabe-tsarabe ko kuma ɗan wasan ya haƙuri da wasu kuɗaɗe masu yawa. An da bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta so ɗan wasan wato Kylian Mbappe ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Fitarsa na zuwa ne lokacin da ake tsaka da gina tawagar yara, sannan kuma a daina sayan manyan 'yan ƙwallo, wanda wannan ne yasa Messi da kuma ɗan wasa wato Neymar suka bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a bara. An dai hasashen cewa ɗan wasa Kylian Mbappe na ɗaukar euro miliyan 200 a shekara. A baya dan wasan yana sane yaki haɗuwa da wakilan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal daga ƙasar Saudi Arabia, kuma tayin da aka yi masa ya haura duk wani kuɗi da aka sayi wani ɗan ƙwallo a duniya, inda kuɗin ya kai akalla fam miliyan 259. Daga baya dan wasan ya koma tawagar farko ta PSG bayan doguwar tattaunawa da shugabannin ƙungiyar. Dan wasa Kylian Mbappe ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka yi masa lokacin da ya yarda ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a watan Mayu na shekarar 2022. To da wannan kuma bari mu leka ga fagen cinikai 'yan wasa, inda aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves za ta sayar da Pedro Neto a wannan bazara don kaucewa saba dokar kuɗi tare da kocin ƙungiyar wato Gary O'Neil, inda kuma aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United sun nuna sha'awar su akan ɗan wasan na ƙasar Portugal mai shekara 23, a cewar jaridar Sun. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na sa ran cin yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle domin ɗauko Ashworth a matsayin darakta a farkon shekara, a cewar jaridar Mail. Yayin da aka bayyana cewa to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle za ta karɓi ƙarin fam miliyan 6 idan har Ashworth ɗin ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Sai dai kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na sa ido kan ɗan wasan Crystal Palace mai shekara 22 wato Michael Olise, yayin da a gefe ɗaya ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son sayan ɗan wasan baya na Brazil wato Gleison Bremer mai shekara 26 daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a bazaran nan, a cewar jaridar Italian. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na burin ɗauko ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da kuma ƙasar Belgium wato Amadou Onana mai shekara 22, a cewar jaridar Spanish. Shi kuwa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da kuma Chelsea wato Graham Potter zai iya maye gurbin David Moyes idan har Moyes ɗin ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham a ƙarshen kakar wasa ta bana, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na sa ido kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham ɗin da kuma ƙasar Brazil wato Lucas mai shekara 26, a cewar jaridar Football Insider. Sai kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da kuma Liverpool na cikin son ƙungiyoyin da ke son ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar da kuma ƙasar Ukraine wato Georgi mai shekara 21, a cewar jaridar Italian. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na son fam miliyan 85 kan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Netherlands wato Frenkie de Jong mai shekara 26, wanda ake alakantawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace na tunanin ɗauko tsohon kocin Frankfurt Oliver Glasner idan har ta raba gari da kocin ta wato Roy Hodgson, a cewar jaridar Guardian. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da kuma Crystal Palace na sa ido kan ɗan wasan gaba na Marseille mai shekara 23 ɗan asalin ƙasar Senegal, a cewar jaridar Marca. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.